An ɗauko mana magana ne akan cewa Allah ya yi maganin Yahudawa. Ai kan daƙo aka yi da sauransu da yaƙe-yaƙe da aka yi, aka samo ganimomi ko? Sai muka ji an ce kuma ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya ko wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kaga kamar a ce matan jagora kenan ko? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci shine jagora. Ana ta gwagwarmaya, to yanzu daula a ganin su kenan kila daula ta kafu. Sai suka fara sa manzon Allah sharuɗoɗin a canza musu abinci, ai yanzu tunda kuɗi ya samu. Kamar a ce kwamandan har mutum ne yana hari zaka ordinary sai ya zama kwamandan Harisa ko? A ce matarsa ya ce duk kuɗin nan da yake shigowa ya kamata a ce yanzu ba tuwon masara muke ci a gidan nan ba, ya kamata an lura a samu dai canji tunda juyi ya zo. To sai aka ce abin ya ba manzon Allah mamaki sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce da manzon Allah to ya gaya musu in duniya suke so, shi ba duniya ya zo nema ba, su zo ya musu saki mai kyau ya sallame su, ba sai an yi rigima ba. Amma wannan ba an zo a cire rikitibar duniya ba ne. Amma wani abu yanzu kamar Najeriya ko daula ta kafi yaya, ai su jahiliya ne za ka ga mutum ya hau mulki yana kanjama ko da ya samu yan kwanaki ya goge. Talakawan da suka rinka yawon kamfen da shi su kuma suna nan yanda jiya yau, ƙila ma jiyan tafi yau. Dan da dai yanzu a gwamnatin Najeriya ai jiya wanda jiyan su tafi yau dai ai suna da yawa ko wanda jiyan su tafi yau rahama da jin ƙai, yau ɗinsu kuma tafi jiya jin wahala da ƙuncin rayuwa, ai su suka fi yawa ko. To amma wanda suka hau mulkin ba yanzu ko sababbin yanzu kowanne in ka duba shi ya ɗan canza, amma talakawan da suka gogoriyo ba sun canza. To su ma matansu, to inda juyi ne na addini, dan mijinki ya zama gwamna an yi juyin musulunci ko shugaban ƙasa ko wani makamancin haka, kika fara bujiro masa da tsare-tsaren a canza miki kayan ɗaki, gidan da ke ciki bai kamata a ce nan ne gidan matar shugaban ƙasa ba, ya kamata a yi miki kaza kaza, irin gida ne na zamani da mota ta zamani da menene, a samu miki da yan aiki. To irin wannan aka bujiro da manzon Allah bayan an fara garin buɗi. To sai Allah ya ce ya gaya musu in duniya suke so fa, to shi fa ba duniya ba ne, su zo maimakon a yi ta alaƙaƙai ko su ta yawo da shi suna cewa maƙogaran baya sakin dukiya baya ci da su, ƙila ma an musu tayin wani aikin su karɓa na batun halakawa ko tunda dai an gudu ba a tsira ba, amma dai tunda ba na maganin biki yanzu bari mu tsaya a wannan ɗin ko. To sai ya zama tana cewa Allah yake jero hukunce bayan an gama wancan ya ce amma duk wanda daga cikin kuma in kuntunna turdina Allah wa rasula, amma in Allah kuke wa da manzon Allah da lahira wa daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran, duk wanda ta kyautata da ya ci ku Allah ya mata kyakkyawan tanadi. Allura ya kuma ce ya nisa annabi, ya kuma ta annabi, man yati min kunna bi fasha, duk wanda ta zo da aikin da ba daidai ba, ta zo da alfasha mubayyinatin a fili, ma'ana abin da Allah ya hana sarahatan, ita kuma ta zo ta yi kayanta saboda tana takaman ita mata annabi ko. Yanzu misali akan kafa doka sai ga matan su shugaban kasa da su gwamna da wani abu sukan iya karya dokar, wanda aka sa kula da dokar in sun zo sai su buga waya, baba ga wani dan sanda ko ga wani soja ya tsare ni ana a ina ke ba shi wayar, an lura ko kuma wani zon ne, sai ya faɗa, sai a kira kwamandan ɓangaren, yaran ka guri kaza suna duci sun tsare mana wani, sai an lura, sai ka ji an ce da wannan sojan ko ɗan sandan ya cire hularsa da bel ɗinsa da ram ɗinsa ya bayar, ya kawo kansa kuma. An lura? Saboda menene? Ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa ko ɗan wani babban malami ko wani babba a ƙasa ya taka dokar ƙasa wanda aka sa ɗan sanda ko soja ya kula da ita, shi shafaffe da mai ne ba shi. To a nan sai Allah ya ce da manzo Allah ya gaya musu ba, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, duk wanda ta zo da alfasha mubayyinatin wanda aka bayyana mutane cewa nan abun ba kyau, yudha'aful hal azab, to Allah zai linka mata azaba. Kaga dan gidan gwamnati ai kamata a ce in bulala biyar aka ce ayi wanda ya karya doka, ai bulala nawa ya kamata ya mar? 10. Matar gwamna ita ma 10, dan shugaban kasa haka. Amma kila shi wanda ya tare su ne zai musu magana doka, kila shi za a bulala 10. An lura? A ce baka san dan waye ba. An lura ko? To wannan kenan. To kaga a nan gun ai ƙarshen adala kenan Allah. Mata ne a cikin gidan manzon Allah ake ja musu kunni, kasu yadda da wannan. Yake cewa za a linka mata azaba, wa kana zalika, linka azabar a wajen matar da take da alaka da manzon Allah kai tsaye matarsa ce, amma tunda ta saba a Allah yanzu a matsayin ta na mata annabi zunubin ta ya linka, za a linka mata azaba. Aka ce wannan yasiran Mai sauƙi ne Allah a wajen Allah, ba ruwansa da ke. Ka gani ko? Ba ruwansa da ke wace ce. To wannan kenan. To sai aka tsallako mana gaba aka ce wa man yaqanut min kunna kuma daga cikin ku. To yanzu ita ce ayar da za mu tashi. Wa man yaqanut min kunna lillahi, abin nan ya nisa annabin din kenan ita ma again. Wadda kuma yuti'illah ya ba Allah min kunna lillahi daga cikin ku ya yanke, ya gani ko? Daga cikin ku wa rasulahu, ya ba Allah dan Allah, ya bi manzon Allah dan Allah, wa ta'amal salihan, ta aikata ƙwarai, nu'tiha ajraha marratayn. Allah ce ita kuma za mu mata ladan ta linki biyu, kamar da wacce ta saba za a mata azaba riɓi biyu, to wadda ta kyautata ita ma za a mata riɓi biyu, mithlai ajra ghairiha, linki biyun ladan wadda ba mata annaba ba. Wa atadna laha ay hayyana laha rizqan kariman, za mu mun kuma tanadar mata arziki na karramawa, ma'ana za mu karrama ta arziki na karrama, rizqan kariman, arziki na karrama, ma'a takrim, tare da girmamawa. Allura ya nisa annabi, aka kuma ce ya kuma ta annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke fa da kowane mata, ku sani ku fa ba daidai kuke da kowane mata ba. Ai lastunna ka sa'irin nisa'i hatta ta amalna mithla a'malihinna, ku fa yanzu ba irin kowane mata ba ne balle ku ce za ku yi aiki. Yanzu aka ce ya ku matan harka, ba daidai kuke da matan sauran mata ba. Saboda haka in kika fito waje ana zargin ku da ku fasikai ne, kuna musayan mata. To wani fasiki ma in ya gani ya ce bari ma ga wata mata dan shi a nan, bari in taya ta, tunda a banza ma zuwa take ta bai wani. Ko to in wani ya zo miki magana, ki ga ce wane ne? Salamu alaikum, ni wallahi ban gane ka ba, kina da gidan gida, to kin bashi ƙofa. Wala ta kaza ana bil qawli a nan, an lura. Amma salamu alaikum kike banza da shi. Can ya ƙara salamu alaikum malama, dalla me haba, sai ga ce kai ashe masifaffu ne. Ya juya tsugudu, ko baka lura ba, ce me dalla, ya ga juya tsugudu tsugudu, an ce kai aka ce mana da yan iska ne, yawwa. To kin ga kin taimaki harka. Amma ana ce muku ku yan iska ne, iskanci kuke a wajen zaman Ashura, kuma kin to kila ma kin jero da wani ba mijinki, an san baki da aure a unguwarku, sai aka ganki kin jero da wani zabgegen saurayi yana bangaza ki, yana bangaza sa, me za su ce? Ko kun zo wajen program kun koma gefe kuna kuskus, an san baki da aure, aka ganki da wani, ko kuma wani ya zo ya faka da mota kika hau ko babur, me aka yi? To wannan duk wata ƴar harka yanzu zunubin ta in ta yi zunubi na tabarruji ya allinka akan na matan da ba na gwagwarmaya ba. Duk abin da mata harka ta yin alheri ta linka mata, da in kuma ta sharri a ƙarƙashin wannan ayar. Ya nisa annabi tana tsaya a cikin gida matan annabi, kuma tana shafar duk wasu mata da suka shafi mabiya manzon Allah har wala yau again. An lura nisa annabi yana shafan matan da suka yi imani da annabi, amma a can gun ta farko tunda ta zo da batun ku zo in sake ku, kaga wannan ana nufin na cikin gidan ne. To kuma bayan na cikin gidan yanzu almajirin manzon Allah ba an ce mai laqad kana lakum fi rasulillahi, me aka ce? To haka ne mu ma yanzu duk wani matarka dan kana ana harka da kai ko da baka masauliya, matarka ta ce lalle sai mai gida ta canza akan lokacin da za ka yi ba dan masauliya ba ne, to ga mata gaskiya ce ni wakilin shuhada ne, kuma wannan kuɗin na marayu ne, yanda muke ƙiƙiƙa ɗin nan ki haƙura marayu da haka. In kuma ba haka ba, in dai har da kin damu da fanta ma duniya ne, to kake ce na zalunce ki, na tauye miki rayuwa, ki sanar da ne mu je ki yi wa baba bayani, ai bayani ƴaƴan mu ga sanan, in kuna da ƴaƴa a rubuta, ai sanarwa, ki ce ke hutun duniya kike so, saboda haka na sallame ki, je ki nemi wanda za ku huta, ni addini nake, lahira nake nema. Za ta iya yadda ta haka? Ali, akwai wani barana da matar da take cewa na ce mata ya ba ta san, sai ce in ta isa ta zo gaban sa ta faɗa. An lura? Za ta iya zuwa gefe ta yi kuskus ta ce ai ni na ma irin wai irin kiran lamba irin na ce mata, ya ce mata to in ta isa ni ya kawo man labari, ya ce in ta isa ni ta zo ta gaya. Tsakaninta da Allah ba ta so na, sai mu je gaban sama ba. Ai ni ba zan cuce ta ba dan kara mata abin da. To ga ba in munafunci ne kaga yadda je ta dinga tuna. To irin wayannan abubuwan shine barna mace a cikin musulunci ga yanda aka tsara matan manzon Allah. To dukkanin ke in dai kin yadda ba rusuliya ce ko ba aliya ce ko ba hasaniya ce ko ba husainiya ce ba zainabiya, to ga abin da Allah ya tsara wa matan Muhammadu Rasulullah ce. To ya ce ba daidai kuke da sauran mata ba, ita lastun ka ahadin minan nisa, matan harka ba daidai kuke da sauran. Da yake ita harka ɗin nan a istilahi na yan iska akwai abin da take nufi ko? Na taɓa sa suna Harka. An lura a sama irin wannan abin da ko ya ke da Facebook, in ka rubuta harka. A'a, sai na wani abu har sai daga bana da ya faɗi. Na rubuta harka yana dangwala, yana ga wani abu da a harka fa na ce harka, sai ka sa harka islamiyya tukunna za ka gani ba. To a istilahi akwai wani abu da suke amfani da shi, in aka ce harka to ana nufin yan iska. Matan harka ma'ana matan yan iska kenan. An lura? To kila su masu wancan usulubin wannan suka ɗauka, sun ɗauka aka ce harka islamiyya ai irin wannan harkar da suke. A ba haka ba ne ba. Harka islamiyya ta haru ke motsin yunkurin tabbatar da addinin Allah ake nufi, ba irin harka ta ku ba ta yan iska. To tunda alal akalla yan iska suna ɗauka harka ce irin tasu, mu yanzu me ya kamata mu yi? Mu nuna musu bambanci ko mu nuna musu ɗaya ne? Mu nuna musu bambanci. To saboda haka mata harka in ta fito wa'azi ce ita tana yin wani abu, to shikenan za a ce ai matan yan shi'a ne, ai kaza kaza. An lura? Faɗa ne ko kuma saurara wasu maza ne da ba naki ba, ki da alaƙa komai da su. Alhaji Isa, ina wuni? Wala zan je ana je gidan naka Hajiya Sana ya bata nan. Ayya, an samu matsala. An lura? Ba ruwan ki na Alhaji Iliya ko me ko gida ɗaya kuke zaune da shi da miji. In ko ba haka ba to kina yin sabo kuma zunubin kiyalinka, musamman in kina da mafaɗi yana gaya miki. Wannan kenan. To ya ce hatta ta amalna misla a'malin, na balanta ne ku je ku rinka aiki irin nasu. In zaki aika aika to cire hijabi ta Allah kake fito a cikin alamin harka. Ko kwanaki na ga wata da take zagin Malam Yakubu a sama, ko sai wani ya ɗauko ta ya faɗi sunanta a harka, ana ce mata kowa ce ba zan faɗa ba ni kada ya faɗi sunanta kuma a sabon gari layin karuwai, wance kaza a harka islamiyya, wance kaza a sabon gari layi kaza na yayin iska. Sai ta yi muku kuma kaga wa ya jawo ga wani abu ita. To ita wannan harkar haka take, kana wani motsi na iskanci zaka sauka shoulder, to yanzu nan zaka ga an kwakwalo ka ce ayya wane ne fa, a wannan ai ba matsala kuma shi kawai dan yayi ba abin mamaki ba, amma dai a kula da jama'a kai goga mutane. To wannan kenan. Lastunna ka ahadin minan nisa in taqaidunna, in dai kun ba Allah, in dai kuna tsoron Allah, in dai kun kame, ka gani ko ai kiftinan la, in kun ji tsoron Allah, fala takadha ana bil qawli, kar ku rinka gwalangwasan magana, gwalangwasan magana da brother ki kawai ko saurayin ki wanda kike tunanin cewa zai aure ki, shine in ya bugo waya sautin da zaki yi masa kala daban da sautin da zaki yi wani na daban wanda ya bugo waya saboda wani abu na daban. Salamu alaikum Alhaji ne, ya kike magana kamar na maza? To na ruwanka me magana? Ba magana ce da hada ne. Allura ka ana gaje ta mata da ta magana ne, amma an bugo ya ce salamu alaikum, kina ɗan taunancin gama kila yana ji ta waya kacaf kacaf. An lura? To nan saurayin ki ne ko kuma mijinki, kuma saurayin fa ba fa kowanne ba, ba sawarwari ba, saurayi ake nufi wanda za a aura, ba sawarwari ba. Sawarwari kaga akwai sawarwarai ko akwai samari, akwai abin nan sawarwarai. To ba sawarwari ba, saurayi wanda za ku yi aure, shi ma wannan abin nan ne, ban ruwan fulawa ake cewa ko yawwa. Shi ma kuma nau'in maganar da zai da ke kaga ba irin na kowace mata ba ne ba, ko in ya buga ba kowace mace zai wa irin wannan. To daɗa alal aƙalla kenan. To wannan kenan. To saboda haka mi an tatakammalna ko fala takada ana yawwa bi an tatakallamna ma'ar rijali, kakwai magana da mazaje, takalluman fihi dalalun, magana take da inkiya shine ake nufi. Fala takada ana bil qawli, kakwai magana da maza magana take da sako. An gane ai abin da ake nufi, magana da take da sako shine aka ce kada mata a su yi wa wani namiji da ba nasu ba. Wannan ana magana ne da matan manzon Allah fa, ko ka ku manta fa a cikin gida muke har yanzu, mu ne muka ce ta shafi kowa da kowa, amma yanzu a cikin gida muke yawwa. A abin nan wadda take da sako akan abin da ya shafi abin nan yawwa dalin fa ya tsama a alladhi fi qalbihi maradun, sai wanda yake zuciyarsa daman ba ta da kyau sai ya tsammani ya ce kai ashe ku haka ne. Da zama na ce ana cewa iskanci ake mun tafi wajen zama. To idan kike a wani magana gwalangwaso magana ya sako ya ce kai ashe ko shi annan kai kan uba ka ce an daɗe ana barin banza. Fa ya tsama alladhi fi qalbihi maradun, mai ciwon zuciya sai ya sa tsammani. Haka nan ai akwai brother da yake daga sai da ya amsa kira amma ko fasiki ne, ko kila ma wani dalilin ya an ce ana fasikanci ne, ya ce shi ma yanzu ya zama bari ya yanko bakin yan kaya ɗin ka rinka zuwa zama Ashura ana tara mata kala kala ko. To sai ya zo duk wanda ta kalla ya kalla har shi mun magani, In yi mata magana, yaya? Ya ce ga Allah shi ma duk ƙaryan banza ne. Bari na ma daina zuwa zaman daga yau. Bari kan na ce na daina, kai ya ma daina zuwa zaman. Allura. Amma in ya zo duk wacce ya kalla sai da ɗan cikin gam ta ɗan masa wani ɗan mari, ya ce kai, ya ce na ga wajen zama ko ya ga wajen zama kai. Saboda eh ashe ba haka ne, ko wace ga nan ta fara nuna masa signboard nata ko. To kaga wannan ai ba ƙaramin barna ba ne ko. Fa yatma allazi fi qalbihi mardun, wanda ya zo da zuciyarsa daman da wani abu na ciwo, na cewa ga abin da ya kawo cikin harka, sai ya sa rai, shine tsammani. Ba bahaushe na ce tsammani ba, to tsammani ai larabci ne dama. Fa yatma allazi fi qalbihi mardun, wanda zuciyarsa take da matsala sai ya sa rai, ya ce a to lalle ko za a abin nan, bari ya zaba. Ya ce ga ta dogo dogo can tafi yawan kallon sa, bari an tashi ya ce ta turo masa lambar waya. An lura? To shikenan, in kuma iya zancen kurma ma sai ba ta lambar waya. Ku ba ku sani ba, suna ba da lambar waya ta hanyar zancen kurma kawai, dai ya mata fulashi, ya mata fulashi. Fasikai ba sun yi nisa, Iblis ya masa jagoranci, ya koyar da su iya abubuwa kala kala. Ga gani ko? To saboda haka aka ce ba iri ɗaya suke da mata ba. Ƙaunar ma'arufan yawwa aka ce mana fi qalbi maradun, aina ce raiba wa shahawa, yana da shakku akan harka. Ya shigo an ce dai fasikai ne, kuma gashi yana da ƙarfin sha'awa, ce to bari mu je, amma dai hakan da ake daidai abin da duk dai sabo ne da, amma in ma hakan dai suke to amma ba ya kwana cikin sauƙi, wata ma ta rufe ka kawai a hijabinta. An lura? Yawwa, kaga fi qalbi raibatun kuma akwai shahawa. Wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku yi magana da namijin da ba naku ba, ku rinka magana maganar da shari'a ta sani, maganar da aka sani cewa eh wannan magana ce sak, ba wani dan sako. Amma magana mai dan sako a ciki kowa ya san ta. Haramun ne ga matar da take tare da manzon Allah, musamman na cikin gidan manzon Allah. Ka gani ko? Haramun ne ga matar da take da Imam tare da Imamu Husaini. Ka duba jawabin Sayyida Zainab mana. Ya ka gani? A gaban sai Yazidu magana take irin ta maza, gadan gadan, magana ce ta fagen yaƙi. To haka ake so, ƙaulan ma'arufan kenan. Aw takallamna kalaman biduni linin, ku yi magana ba tare da wani lallan kwashe jiki ba. Daga ina ke? Ai wallahi tallahi ka san wai wallahi uwaki irin ka san wai irin za ta faɗi nan wai. Allura haka ne, takalmin ne yayi tsawo, wallahi tallahi yasa ba na son irin dogon daga haka. Sai kuma a koma kan asalin magana da ake a ciki. Allura to shine magana da lin da karkada jiki aka ce kaki. Fa innahu laysa bi abinu ne, ku yi magana ba tare da gwalangwaso ba. To fa innahu laysa bi munkarin, wannan ba ma'ala dan kin yi magana. Yanzu mace a asibiti ko in mutum ya zo, me yake damun ka? Ya aka ka daɗe baka zo asibiti ba? Me haka? To shikenan, ka je abokin aikin mu bai zo ba, namiji shine ya kamata ya duba ka. Hajiya ba ta, to me zan ma? Kai mace ne? Yawwa, to kai cikakkiyar likita kenan ma abuci addini. Amma ya zo ya ce ya kai dan waya aka yi, wallahi tallahi. To da nan ma ai ga kujera ka zauna, ga kujera da shikenan, sai yanda ta yi kuma dada. Ka lura? To wannan ta yi kaulan ba ma'arufan ba. Wa qarna fi buyutikunna. To shikenan, bari mu ƙara koma can. Ya nisa annabi, yanzu mun gama da cikin gida da kowa da kowa. Lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan annabi, ku sani in takaitun da koda kun ba Allah ko kun yi takawa, ko da kun ba Allah, lastunna ka ahadin minan nisa. Ba ku dukan kunnan da kuke tare gidan annabi, nawa ne a gidan sannan? Tara aka je ko? To ba ku kai ɗaya ba, tangan da goma. Maman Zara, lastunna ka ahadin minan nisa. Ku sani duk taron nan naku ba ku yi mace ɗaya ba. Ba ko da ta taɓa zuwa ta ce manzo Allah ya ambaci sai da Khadija, ya ta ce kai sai ga dinga ta ambaninta, alhalin Allah ya canza ma da wadda ta fita kaza kaza. Manzo Allah ya ce ba a bani wadda ta kai ta ba balle. To lastunna ka ahadin minan nisa, ba ku kai ɗaya daga cikin ɗaya ta biye muku. Ku zama da ku yasa ni kuka, ita kuma zama da ita yasa ni dariya, rabuwa da ita yasa ni kuka. Lastunna ka ahadin minan nisa in taqaitunna, ko da ma kun ba Allah. Fala takadana bil qawli, kan ma ku za ku na wani ɗauka hankalin kanku da kanku. An lura? Wa qulna qawlan ma'rufa, an za ku yi magana, ku yi magana ku dai kawai dai magana da a sha'ani dai. An lura? Ai kowa ta san kanta ko? To ki faɗi kanki an da kike. Mafi yawan su ba ma yan matan ba ne ko? Amma ita ce waccan tsohuwa ce ni kaza. A wa qulna qawlan, kowace ta faɗi kanta an da take.
Ke ce wancan 'yan gidan wane ko? Amma Khadija 'yar Kuwailid, babban komanda, baiwa Allah. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. In kuna haka, fa yatma allazi fi qalbihi maradun, wanda dama a ransa yake da kaikan sai da Khadija, sai samu tsammani ya ce an ci nasara, an gama da sai da Khadija, kuma tana nan yanzu a gidan nan. Har yanzu Khadija na nan, kullum muna ambatanta, in ji manzon Allah. Kar ma munafikai su sa rai, dama an turo ku ne ku yi aikin bishe ta. To kan ma wanda suka turo ku sa ran ta bushu, a tana nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa ali Muhammad. To aka ce wa kunna ayyabu, wato shikenan. An lura da wannan ko? To yanzu wannan kila wani ce zai magana a kai ko? To wannan muka yi maka Qur'ani da kake jinsa da gani yana da kwana, Alhaji, amma ka bi 'ya'yan gidan manzon Allah sai ka san duk wata kwana da lungu-lungunsa. Nan gun wani da ya ce eh wallahi kuma kaga ba hakan fa yayi fasara kuma ta yi, amma nan gun ana akwai abin da ake nufi. To sai dai in Allah ne akwai abin da yake nufi. Dama ai security wadanda yake sa Qur'ani ai yana sane. An lura? To in kuna sansane sansane ne, wani lokaci sai a fito muku da wani abin ana sane, saboda irin abin nan da ake cewa wai ka san na sani ko ya ce ka san na bari. To yan wato ma haka in kun nena taɓa mana sai da Khadija sai mun, amma dai ana ci da gaba da taɓa sai da Khadija za mu ci gaba da. To lasu ka ahadin minan nisa. A gani ko? Kaga ai mahaifiyar sai da Zara ne ko? Da aka ce fa in hajjuka ko fihi, fa man hajjaka kai fihi min ba'di ma ja'aka min fa qulta alau na dawa abana ana wa abana akum wa nisa'ana wa nisa'akum. Da wa aka zo? Sai da Zara. Alhamdulillah. To mahaifiyarta a nan ita ake magana. Lastunna ka ahadin minan nisa. Kamar can rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. A'imma sun tabbatar mana cewa azwajina a nan sai da Khadija ake nufi. Ka ba mu ga matayen mu, sai da Khadija ce. Qurrata a'yunun sai da Zahara. Haka ne ko? Waj'alna aminna hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, dhurriyyatina shine sai da Zahara. Qurrata a'yunun shine Hassan da Husaini. Waj'alna lil muttaqina imama. Salamullahi alaihim wa ali Muhammad. To a nan can ma sai da Khadija ake. To nan ma lastun ka ahadin. Duk taron nan naku ba ku kai ɗaya ba. Wace ce ɗayar? Ummu Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Can ba dukiya sai gani ba, sai ka ce a canza masa kayan ɗaki. Ita da dukiyar da gidan da ta gina da komai, ta ce ta bai manzon Allah ya abin da ya ga dama. Gidan ma da na baka gashi nan, in ka ga cewa akwai wanda zaka auro ta fi ni na ya da shi, auro ta, saka ta, kama mun wani in zauna a ciki. Allah da kai naiwa kuma bana jin komai a raina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. To yayi da wanda su kuma suke neman har da kwacen ɗaki. Yanzu akwai wani babban ɗaki da aka sace. Ga gani? Wadda ta sata ba ta da iko da ko ban ɗakin, amma babban ɗaki ta ƙwace, wai nata ne. Har da cewa ba za a binne Imam Hassan a ciki ba, salamullahi alaihi. To wannan kamawa ta yi a nan lagon masu neman wace ce sai da aka ji ka zo ka shiga wannan aya. Kuma ni na gaya ma, in ma ka cika shakku in kai gam daga ta sai ka haɗu da annabi ko alko sai da Zahara ta ce kai baba tawa kake shakku, ai bari ma ka ji, sai ta ƙara ma na tafsirin kai wasa an lura. To shikenan. A sai aka ce wa qarna fi buyutikunna nisa annabi kenan, ku tabbata a cikin ɗakunan ku. Idan fita ta kama, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kakku fita irin ta jahilan farko. Ya za a iya kamata su shiga ta addini. Daga nan ma ai an daɗe ana danne mata a gida ko? A ce mace fitar ta uku ce, daga cikin uwarta zuwa duniya, da gidan babanta zuwa gidan miji, da gidan miji zuwa kabari. Da kaya malami magana ya ce Allah ya ce wa qarnu fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyah. Akwai wani da sai ya taɓa gawa ya zo zai kawo, wai zai kawo wannan ayan ne, yake cewa ko wa qarna fi buyutikunna hunna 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 din je dinga ne ta wala tabarrajna wani wata magana ya ko wala taballagaza taballagaza wane ne haka da shi bai san ma ayan ba. Ina jin wani ya ji ya ja sai ya bargazo ta ba daidai ba. To shi ne in mutum ya auri mace sai a danne ta. Wala wa qarna fi ku tabbata a cikin gida, wala tabarrajna, kar ku rinka yawo tabarrujul jahiliyatul ula, irin yawon jahilan farko. Mana Mace ta shiga gidan mijinta shike nan ba yawo. A'a Alhaji, da wajen ƴaƴan annabi su canza ma, su gyara ma nan fassara. Wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata cikin gida. Ka gani ko? A cikin halin gwalangwaso gaban mijinku. In za ku fita, wala tabarruji da tabarrujal jahil, kar ku fita irin ta tabarruji na jahilai, jahiliyar farko inda ba su damu da addini ba. Kamar yanzu kaga akwai jahiliyar farko ko? To kuma akwai jahiliya ta wannan zamanin yanzu. Ko kaga zaka iya cewa ban yadda ki fita matan, ana cewa ama ko dan mijin da iya ta aura ba in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba su bata gidan abubuwa ko. To kake fita irin wannan, ki fita na ma'abuciya addini, alal aƙalla na wannan shi ake nufi. Kuma minar baiti ko muzhiran lizina, kuna masu bayyana, ka ku fito da gida kuna masu bayyana kwalliyar ku. Ka gani, tabarrujul jahiliyatul ula ai halatul jahiliya as-sabiqa, irin da yanzu tunda kun zo nan kun canza halatul jahiliyatus sabiqa, wannan jahiliyar da ake da ba ita za a yi mana ba. Tambaya sai da Khadijatul Kubra, wadda Allah ta'ala ya mata tarbiyya, daga cikin kar mu ce mu'jiza, karama sai da ga salamun alaiha, yanda musulunci da ya zo yayi sayinin akan rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwa zuwa har a fara masa wahayi yana ɗan shekara 40. Ai kaga da aka fara masa wahayi, ai sannan addini ya fara sauka ko? To rayuwarsa ta yi imtidadi ne, duk abin da saƙon musulunci ya zo da shi bayan an fara masa wahayi daidai yake da rayuwar da ya da kafin a fara masa wahayi. Sai idan ka je rayuwar da ta yi kafin ta auri manzon Allah da kafin a yi masa wahayi daidai take da 'yan matancinta da komai da ta yi, ba abin da aka canza a musulunci. Yanzu shi ake karantawa matan musulmi su koyi da ita, da yadda ta gwada ƙaunar son manzon Allah, soyayya ta ba tare da an fara annabi. Za a iya cewa ba musulunci a lokacin, amma ta yi rayuwa daidai da ta addinin musulunci, da addinin musulunci ya zo bai soke komai ba. Haka aka ce mata su ninka in za su nemi aure. Wannan ba ƙaramin karama bace ita ma. Bari mu ce karama tun da haka suke cewa. In mun ce mu'jiza cewa sai annabawa, to shikenan an bar ta karamar ko saboda gamin magana karama, to shikenan. To wannan shine. To shi ke cin mana fita daga gida a halin irin fitar jahiliya, sai da aka ji bata taba ba, shi yasa ake kiranta da ɗahira, at-tahira. Ka gani ko? To shikenan. Sai ke ce mana ai halatul jahiliyyati sabiqa alal islam, kafin ku musulunta, wa aqimna salata, kuma ku tsai da sallah. Wannan wanda sai da Khadija da Annabi da Ali suka daɗe su ne, da sai da Khadija da manzon Allah, sai manzon Allah yana shekara 15, ai 25, ita 24 suka yi aure da sai da Khadija. Yana shekara 40, a shekara 35 aka haifi Imam Ali. Shekararsa nawa tare da sai da Khadija kenan a haifi Imam Ali? Ku ce mun 10. Sannan aka haifi Imam Ali. Wannan shekara 10 da suka yi kafin haihuwar Imam Ali, duk lokacin su su kaɗai suke sallah a duniya. Daga Sayyida Khadija sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aka haifi Imam Ali ya dago yana ƙaramin yaro, sannan suka zama su su uku. Aka rufa nan ma aka zo aka shekara 40 cur suna sallah, sannan aka fara wahayi. Amma wannan baiwa Allah ba labarin ta a musulunci. Anya musuluncin Muhammadu Rasulullah ake yi, ba labarin ta kwata-kwata, ba ka jin motsinta, sai wayannan wanda ake ta ba da su gashi. Yanzu gashi an ce wa qimna salata, a tsaye da sallah, wa atina zakata, a rinka ba da zakka, in baki haƙƙin shuhada da sauransu, wa atina Allah, ku sallama Allah, ku ba Allah a abin da ya ce, ka gani ko, wa rasulahu, da manzansa. An lura dam ba magana ake da mata ba, sai aka ce duk wannan maganar da muke duk daga farko, abin da ya sa muka ce ya nisa annabi, ba mu ce ya ahli baitin ko ya ahli baitin nabi ba. Yuridullahu li yudhiba ankum rijsa ku Ahlul Baiti. Allah yana so ya wanke ku ne. Lokacin sai da aka ji an taba ce mata haka. Yanzu da abubuwan da muka kawo mai muka ce ba su aka ce duka ba a gaida ba. Ya ce to Allah yana so ya yaye muku tarkace ne nan. Kun ga ana tafiya ne aka kawo maganar su ko? Duk wannan maganar da ake, misali mutum ne ya tara matan gidansa, muƙaddara yana da ɗa ko yana da ƴa, baba ta tara su ko ƴar kuma ta yi ƴaƴa ƙila da mijinta, sai ya zamo gida ɗaya ake, Da babanta da ita da mijinta da 'ya'yan da ta haifa. Sai zama matan da baban nasa ya auro, baban nata ya auro, ake samun badakala a tarbiyya a addinance. Suna so su kawo bakon abu cikin gida, sai baban ya tara su gaba ɗaya, sai ya dinga wa matan nasiha, 'ya'yan suna ji, ya dinga nasiha, ya dinga kawo nasiha, ya dinga kawo, ya dinga kawo abin da ake ta faɗa. In ya gama sai waje ya ce, abin da ya sa ku ina gaya musu haka, ina so in wanke ku ne daga abin da suke zargin ku da shi. Ina so in wanke ku, ana wulaƙanta ku a ce babu ku tsohuwa ce. In ba su sani ba, ina gaya musu ne. In kuma sun sani suke, to na gaya musu matsayin ku. Duk wanda zai ci gaba da wulaƙanta ta da mata abin da zai mata, ya yi mata yana sani. Na fata haƙƙinsa, na fata naku. To nan shi kuma Allah ne Ubangiji da kansa yi. Yace inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Kadai abin da yasa Allah yake wannan magana da nisa annabi, yana so ya kankare su Ahlul Baiti ne. Ai ba a ce ahlul baitin nabi ba. Li yudhhiba ankum ar-rijsa, domin yana so ya kawar da rijisa, ankum ar-rijsa, ya kauda rijisa daga gare, daga gabarin ku. Rijis ne kace da sai da kai tsohuwa. Rijis ne kace manzo Allah ya fi son wata sama da sai da Khadija. Rijis ne kace akwai wani da annabi ya fi so sama da Ali. Rijis ne kace akwai wani bayan annabi, bayan in ba Ali ba, gaba da Ali, ma'ana daga annabi sai wani ba Ali ba. Rijis ne kace bayan Ali akwai wani ba Hassan ba. Rijis ne kace wani ne zai hau kujerar Imamu Hassan ba Imamu Husaini ba. Rijis ne, rijis ne. Wannan duk shine abin da Allah ta'ala ya kama. Ana cewa zunubi ko? Eh, mun ji zunubi, amma a nan gun ka ɗauki sulukin ayan za ka gani. Shi yasa mai tafsiri ma ya ce inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum rijsa. Abin da yasa ai kaga an yi batun kisa'i ne ko? To da yake duk ana kawo kowa ya sani. Bayan sun haɗu ne sai Allah ya ce abin da yasa ya haɗa ku a annan kisa'i. A kisa'in ma ba Ummu Salama ta zo ta ce za ta shigo ba? Manzo Allah ya ce a kina nan a matsayin ki, kina kan alheri, amma nan ba naki ba ne ba. Me yasa aka yi kisa'i? Yuridillahu li yudhhiba ankum rijsa Ahlul Bait, ya lulluɓe su gaba ɗaya. Me yasa aka yi wannan maganganun gaba ɗaya aka ce nisa annabi? Shi ma kisa'i ne, ba 'ya'yan annabi a ciki. To sai ce yana nufin ya kankare muku, ya kau da 'yan jabi daga cikin wanda za a jajibo a ce su ma su ne ko kuma sun fi ku, a ba sama da ku. Ka gani ko? Wa yutahhirakum tathira, ya fito wa duniya ku fes, a gan ku fes, ba wani girgije. An lura? Wannan shine shi ma wani ɓangare ne kamar yadda nake cewa, ka san an saba fassarawa Allah yana nufi ya mai da su abin da ya shafi ba sa sako ko? Amma mai tafsiri shi ma yana wal muradu al khamsa at tayyiba, abin da ake nufi da Ahlul Baiti mutum biyar ɗin nan tsarkakku shine Muhammad wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husaini. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama fi tawatir riwayat, kamar yadda ya zo a jeren ruwaya mutawatirai. Wa yu'ayyiduhu al-ityanu bi damiril jam'i, kuma zuwa da lamiri na jam'i al-muzakkar na maza ya ƙarfafa shi. Muzakkar na maza jam'i, ai kaga ya nisa annabi lastunna wa aqimna, duk umarni ne na mata. To amma nan sai aka ce inna ma yuridu lalidi ba an kumur rijisa, ba ce an kunnar rijisa ba, an kumur rijisa ahlal baiti. Sai da Zahara ba a sata alayin mata. An lura? Takarrumi takarru yanzu kai wannan magana bari da in fara. Ana sa Allah alayin mata a ce ya Ubangiji ya ta. To namiji ne na hakika? Muzakkar hakiki ne? Mujazi ne? Mu'annas hakiki ne? Mujazi ne? Amma ka taba jin wanda ya kira Allah da mace? Na'am? To wannan baiwa Allah fa, Allah sufa ya ara mata. Bari mu ƙara wannan abu irin nasa. Inda take ba a kiran jam'in, ana haɗiya ne a kira jam'in maza gaba ɗaya. An lura? Amma kuma mace ce, amma irin kowace mace? Kamar yanzu namiji, manzo Allah sallallahu alaihi, ai namiji ne, amma irin kowa? A'a. To haka yake, sai aka kawo jam'i muzakkar, ka san kila wani to ai akwai sai da na Fatima. To kai za ka haɗa kanka da ita? Ko ka haɗa kanka da uwarka da sai da Zahra? Anya? To saboda haka nan gun ya ce jam'i muzakkar ya ƙarfafa ka. Ya gani ko? Faman hajjaka bihi min ba'di ma ja'aka min faqul ta'alu Na ɗau abna ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil. Ka gani? Wa naj'al la'natallahi alal kadhibina. Kaga irin wannan kenan. To sai ke ce mana kanat al-aya dalatin ala ismatihim. Wannan aya tana nuni akan ba Ahlul Baiti ba sa sabo, ji mai tafsiri, da kuma ismatihim, ismar su kan cewa masu cewa kamar wannan rana da muke ta Ashura, ba ana cewa Imam Husaini ya wa shugaba ne tawaye ba? Shugaban uban wa Imam Husaini ya wa tawaye? Tambaya muke a duniya, shugaban uban wa Imam Husaini ya wa tawaye? Wane ne ya ba shi shugabancin? Waye ya ba shi shugabancin? A al'ummar wa aka saka shi shugabancin? A daidai lokacin wa? Wannan tambaya ce da za a ce wai yawa wani shugaba tawaye, shi yasa an kashe shi da hukuncin musulunci, a haka musulunci ya ci a kashe duk wani wanda yawa shugaba tawaye. Ka gani ko? To wani waye bai Yazidu shugabanci? La'anatul Allah alai. Waye bai uban Yazidu shugabanci? Waye bai kakan Yazidu shugabanci? Shugabanci na me? Nawa? Ba akwai Muawiya Tsani ba, dan Yazidu? Bayan Yazidu Allah ya halakar da shi, ba an ba shi kujerar ba, ya ce ba zai karɓa ba, har babarsa ce za ta la'ance shi. Girma ya zo, ya ce bai so, ya ce aiko sai dai ki la'antas. Ya ce ki bani da abu uku in je in ga manzon Allah da su cikin kunya. Ya ce kakan babansa wa kenan? Abu Sufyan. Duk wata runduna da ta yaƙi manzon Allah shi a komanda. Duk wata matsala da aka bai manzon Allah, ya ce kakan babansa ne komanda. Magajin manzon Allah Ali dan Abi Talib, duk wata matsala da aka bashi, duk wata runduna ta yaƙe shi, ya ce babansa ne, baban babansa ne komanda. Ya ce yau kuma ga mahaifinsa shi kuma ya zo ya kashe Husaini. To a ɗora ni a kujerarsa a yi mun me? Mulki ya ce ba na ubansa ba ne, ba na uban ubansa ba ne, ba na uban uban ubansa ba ne ba. Haka Mu'awiya Sani ya faɗa. Kar ma mutum ya ce ɗan gidan da kansa ya faɗa ya musu tawaye sai ya kashe shi. Kabarinsa yana nan, shi ma ziyararsa ake yanzu. Shahidi ne, ɗan Yazidi ne, Yazidi ne ya haife shi. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. To ansarul Husaini har gidan Yazidu an samu wannan ita ce mu'jiza. Ka gani ko? To dada a bari mu ƙara dan jan lokaci dan ƙarami. Inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Yace ar-riwayatul waridatu fi nuzul hadhihi al-aya ya abin nan ya hiqqu ko bi haqqi Ali. A ce akwai ruwa da aka kawo wadda ta zo akan dalilin saukar wannan aya cewa akan haƙƙin Imamu na Ali ne wa Fadima da Fadima wal Hasan da Hasan wal Husain da Husain. Hiya min a'la hududit tawatiri bi muratibin. Ita ta fi ma ƙarfin a ce mata mutawatiri, dan ne mutawatiri shine ƙarshen garantancin hadisi. Amma da sai mace ya ma huce mutawatiri. Fa innaka la takadu tajidu kitaban. Yace ba za ka iya samun wani littafi ba kai sarkin musu fit tafsiri, a cikin wasu tafsirai, Awal hadisi ko hadisi, Awal tarikh ko tarihi, illa wa fihi min hadhihi ruwaya, face cikin wannan littafin dole sai ka samu wannan ruwaya. Tafsiri ko littafi. Na ga wani tafsiri da suka yi sabo ana ce masa Safwata Tafasiri. Na kai shekara 15 da sayansa. Sai na duba shi, duk ire-iren wayannan abubuwan na Ahlul Bait ya cire. Hatta suratul insani ya ce ba kan sai ta sauka ba. Ina nan da shi wajen bolin 5 ne kato na yan ƙungiya ne. Saboda tafasiri. Wai shi yasa wai Safwata, wai tataccen tafasirai. Ka san abin da aka tace? An tato tsiya aka tato. Aka fidda arzikin an lura da ya ce wai saboda tafasiri. To ina da shi a ɗaki yanzu, in mutum yana so ya zo in duba masa duk ire-iren wayannan abubuwan an cire. Saboda haka mai wannan damar ya ce ba za ka taɓa samu ba, ni na samu littafin da ya toge ya cire ya ƙi kawowa. Ka gani ko? Wa ya kafika an ta'alama, ya isan maka ka sani cewa annal hafiza al-Haskani, Hafiz al-Haskani fi kitabihi, a littafin sa mai suna Shawahid Tanzili, duk littafi ne da duk duniya ta san shi malam, in dai mutum malam yake ba malam malam ba. Jam'un inda naqalihi, Yana da jam'i na ruwayoyi a lokacin ciro lihadhi ruwaya, yana da ruwaya 138 hadithan, hadithi 138. Haka ya kawo hadisi 138 ya kawo akan wannan ruwaya cewa ga wannan ruwaya ga wanda take magana da kama annal allama al-Bahrani, allama Bahrani fi kitabihi Gayatul Marami, littafin mai suna Gayatul Marami, shi ma ya kawo jam'i inda naqalihi, jam'i da ya kawo wajen ciro wannan ruwaya li hadhihi al-aya, a wannan aya, wahidan wa arba'ina hadithan, ya kawo hadisi 41 shi kuma tawassulan, kullaha min turuqil a'ma, duk daga hanyoyin in aka ce khasa ɓangaren Ahlul Bait kadai, ama kuma kowa da kowa, ba na rawahu kowa da kowa, irin yadda Malam Muktar Sahabi, Allah ya gaggauta kwato mana su, yake yawan faɗa ce rawahu kowa da kowa. Ka gani ko? Wa masanidihim, da Musnad, wa sahihihim, da kuma sayyansu, wa kutubuhum, kai da ma kutattaba kutattaba da suka rubuta, duk sun ga wannan ruwaya a ciki. Ka gani ko? Ya ce bal ma na kai ce balhi ma na qalahu an turiki shi'a, ya ce musamman ballantana kuma shine balhi ma na qalahu ko an turiki shi'a, musamman kuma wanda aka rawaito daga littattafan hanyoyin shi'a, wa kutubihim, da littattafansu. Wa ala hadhihi a faqis ma suwaha, a bisa wannan ka je ka kiyasta wasu littattafai da ba na shi'a ba, ka duba ka gani. Kaga wannan da ya kama Disney. Wa nahnu sawfa nadhkuru fil maqami a iddatin ahadithil ihtimami. To ya ce zai kawo mana wani adadi na hadisai wanda take muhimmantar da al'amarin mawdu'i. To bari mu yi ɗaya sai mu wuce, dan ba za mu iya wucewa ba, za mu riƙe karatun mutane da yawa. Yace abin nan ruya fi sanadil Imam Ahmad bin Hanbali. Yau kaga wannan ma kowa san shi ko? An rawaito daga Musnad na Ahmad Imam Ahmad bin Hanbali bi isnadihi al-madhkur, da sanadin da ya ambata a ciki. Mu ba za mu kawo sanadin ba saboda an wani an wani dina an wani an kala kala an wani an abe Qatada a mu ma mai wannan kala kalan ba ba ila Ummi Salama, zuwa Ummi Salama. Yawa ita din za mu ɗauka, ba sai mun kan can kala kalan ba. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kana fi baiti, ya kasance a gidanta. Fa atarhu Fatima, sai da Zahara ta zo mata bi abin nan bi burmatin fiha abin nan khazira, ta zo mata da burma, a ciki akwai ɗan abin taɓawa kamar irin abin gurasa a gutsura. Ka san mai waina in tana waina ko? Yawwa, da safe ɗin nan an yi ɗumamen safe na waina, yawwa, za ka ga na 'yan gida ne. To irin wannan ya ce uda ali zaujiki, an lura, fada khalat biha alai, sai shigo da shi wajen. Faƙala, sai ta ce udu ili zaujiki wa bunayki, ta ce kirawo mini ƴaƴanki da mijinki. Faja'a Ali wa Hasan wa Hussein fadakalu wa jalasu, suka shigo suka zauna. Ya akuluna min tilkal kazir, wannan kazira ta khazira da maman gurasa da ita sai da Ummu Salama ta ba su, suka zauna suna ci. Wa huwa wahum, da shi da su, wa kenan? Wa huwa wahum, da shi da su. Ba an ce sai da Zahra ba ce ta zo, aka ce Hassan da Hussein da Ali suka shigo sai suka zauna. Wa huwa, da kuma shi, wa kenan? Yanzu idan mutum yana gida da mata, ka san matan da ko ai da wahala ka ji mace ta faɗi sunan mijinta ko ɗaya da ce kira min shi, in yaro bai gane bai da ce baban ku. An lura? Yawwa, to Ummu Salama ta ce wa huwa wa hum, da shi da su, girmamawa ce. Ka gani ko? Ba Allah ya ce da annabi ba, wa minka wa min nuhin. Yawwa, ai alkunya ce sai koya a wajen Allah. To sai ta ce wa huwa wa hum. Nan ma jama'a ba da sai da Zahra ba, amma sai aka ce wa hum. Lura, shi ma jami'in muzakkar, ba ce wa hunna ba. Ala maqamin lahu, a bisa wani mazauni nasa. Ya nira to shi ke cewa ala dukanin ta hatahu, wani hayaki yana yawan sama gurin zaman annabi ne, amma ta ƙarshe akwai wani hayaki da yake yi sama na turare ne. Misali za ka ga mutanen wajen Zaria in mai jego ta haihu, akwai wani gado da ake ce masa, kaji na manta suna, Wanda ake yi na bulo kamar dakali ƙasa a rarrake. Oh, kaji hana mata sunan wannan, Allah sau eh. Akwai sunan azariya da ake faɗa sosai. La haula wala quwwata illa billah. Kaji na manta sunan irin wannan gadan. To irin wannan mazaunin manzo Allah da yake akan yi na ice haka da sauransu, mafi yawa na ice ne. Sai kunna kuma irin wannan hayakin sirrin min Allah kuma yana tasowa ta ƙarshe. To a gurin zaman ne na annabi ƙasa kuma ga wannan turare yana tashi. To sai suna zaune a wajen mahu kisa'in Khaybar Khaybari. A wajen sa yana da kisa'i na Khaybari. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama tace wa ana fil hujrati usalli, ni kuma ina daki ina sallah. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai ko Allah ya saukar da wannan aya. Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlil bayt wa yutahhirakum tatheera. Akwai hadisai Allah ala Muhammad wa ali Muhammad. Akwai hadisai da yawa. Abin da yasa kamar yadda nake ta yawan faɗa, ba mu da time, kuma karatun mu nan na makaranta ne kawai muke. Inda a ce fage ne, misali a ce ai Ramadana ana tafsiri ko, to kaga gobe mun zo akan wannan kissa za mu ɗora, ba za mu ci gaba da karatu ba sai mun faifaye ta. Amma ba mu da wannan, ba mu da faifan da za mu ɗora zai faifaye, dole sai faifan mu lokaci to babu. Saboda haka sai dai mu ta haƙuri muna ɗan tsakura abin da aka yi. In Allah ya sa rayuwa ta kai wani lokaci, to wata rana ƙila an jiyo da wani karatun na musamman, to shi ne sai zamo ana yin irin waɗannan abubuwan. Amma dai wannan alal aƙalla kenan. To yake cewa al-ityanu bi damir jam'il mudhakkar ya ƙarfafa wannan magana, wa haythu innal murada bil rijis adh-dhanbu, shine ya ce abin da ake nufi da rijis a nan inji mai tafsiri zunubi. A gano? To kuma muka ce har da yan jabu, mutanen jabu da za a dora a kujerar manzon Allah, su ma rijis ne, ba su ne da kujerar ba, ka gani ko? Kuma ba su aka nuna aka ce mu ba, ka gani ko? Kuma ba su aka ce ai salati, in ka sa su a salati ka sa rijisu. Yawwa, anil ma'asi wa yutahirukum anil ma'asi ay tatahira. Wa dhukurna bil qira'a, ta hanyar qira'a ku rinka tuna, wal amal da aiki da ita, ka gani ko? A ma yutla ko fi buyutikunna, ku tuna abin da ake saukarwa. Yanzu an dawo magana, ku tuna abin da ake saukarwa ko ku karanta abin da ake saukarwa a cikin gidaddajinku. Umarni umumi kenan. Yanzu ba ga Qur'ani ba a gidan kowa, dai musulmi ne ina ga akwai Qur'ani ko? To kaga wannan kenan. Sannan a wancan lokacin kuma gidajen Makka, kowane gida a rinka karanta Qur'ani. Na biyu, sannan nan ana nuna musu su matan manzon Allah su tuna abin da ake saukarwa a ɗakunansu ko gidajensu. An lura, su rinka karanta, ma'ana kowace ta shiga ɗaki ta karanta abin da ake saukarwa, kowace take gida ta karanta, haka nan in an fito waje. An lura? To sai yake ce mana min al-ayat, na daga ayoyin Allah, abin nan wal hikima, shine ya ce ash-shari'a yatlu nabi da hikima. Hikima ita ce shari'a, ka gani ko? Wanda manzo Allah yake karanta ya ce kaza ba kyau, kaza da kyau, kaza ba kyau, haƙƙin wani kaza akan kaza, shine ake nufi da hikima. Wa yunazzilu biha Jibril, malaika Jibril, wa yunzilu biha Jibril, malaika Jibril yana saukowa da ita min gairi an yakuna qur'anan, tun kafin ya zama qur'ani. Madarar sako, ku tana gidanku ne ake saukar da madarar sako, gidanku ne ake saukar da matanin aya kafin a fassara ta. Yanzu nan ai kaga sai da aka fassara muka gane ko? To in qa'im yanzu yana wata fassara za a sha mamaki. Inna Allaha kana latifan, Allah madaukakin sarki ya kasance mai rangwame. To ya latifu altif bina bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammadin fi salna ala Muhammad wa ali Muhammad fi tadbiri a khalqi, a wajen tsara halittunsa da yayi aje kowa da matsayinsa. To wannan lutufi ne na Allah madaukakin sarki yayi mana. To Allah ka saka mu cikin lutufin sai da Zahra salamullahi alaiha dan darajarta. Khabiran kuma ay aliman, walidha masani yake kuma ga dukkanin wani abu da yake faruwa a abin nan. Walidha ya amuru bima fihi as-salah, yasa yake umarni da abin da akwai maslaha a ciki, ba takura. Maslaha ce take a cikin duk abin da kaji Allah ta'ala ya ce da manzon Allah ya ce ai, maslaha ce ta sa Allah ya ce da manzon Allah ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafa'al fama ballagata risalata. Saboda maslaha, maslaha kar a samu matsala. Amma in matsala yadda suka ba da matsala duk da an yi maslaha, an lura? To Allah ya mana maganin kuma gaga ga abin da matsalar tasu ta haifar a cikin musulunci, gashi ana ta fama da ita har yanzu. To ai mana afuwa, na yi tsammanin cewa ita wannan ayar da yake haƙƙinta yana da girma a kan mu, na ɗauka za mu samu fursar da za a yi batu na abin da ya shafi asjudu alal ardi.
Amma gaskiyar magana, wannan kwanakin na Abi Abdullahi ne. Saboda haka za mu ƙara haƙuri da asujudu alal ardi, saboda lokacin mu ya ja, kuma ban so an dai riƙe ɗin, amma dai ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Za mu yi magana akan Imamu na Hussein ne salamu alaihi wa salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma
اللهم صل على
Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To.